Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A rahotannin da muke samu kuma, sojojin ƙasar Faransa sun shigo ƙasar ta Najeriya a jirgin ruwa, wanda suka shigo ƙasar ta Najeriya domin tattaunawa akan wasu sabgogin harkokin kasuwanci da za su gudanar a ƙasar ta Najeriya. A yanzu dai sojojin ƙasar Faransa da na ƙasar Najeriya sun zauna a teburin da za su tattauna domin kawo ci gaba a tsakanin ƙasashen guda biyu. Duk da dai wasu suna ƙiyasin cewa in dai kaga ƙasar Faransa tana bibiyar ƙasa, akwai abin da take so ta samu a cikin ƙasar, ko kuma akwai abin da take so ta ƙulla a cikin ƙasar. To kare mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Sojojin ƙasar Faransa sun shigo ƙasar ta Najeriya domin gudanar da wasu 'yan maganganu da suke so su gudanar da su da sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A yanzu dai sun tattauna da su da sojojin ƙasar ta Najeriya domin cimma wata matsaya. Haka zalika kuma su ma shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya zauna tare da shi da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Duk da dai wasu a gefe guda suna ƙiyasin cewa in dai kaga ƙasar Faransa tana shishshige wa wata ƙasar, akwai abin da take so ta mora a dangane da ƙasar, ko kuma akwai abin da za ta ɗauka. Duk da dai wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya suna bayyana cewa ƙasar Faransa so take ta yi wa ƙasar ta Najeriya shigo-shigo ba zurfi, ma'ana ta rubta ta a ciki. To kai dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka. Ci gaba da kasancewa da ita domin kawo ma ingantattun labarai a duk inda suke cikin harshen Hausa zalla.